Wannan matashin ya shafe shekaru sama da 10 yana sana'ar shayi, bayan gadon ta daga mahaifinsa. Umar Adamu tare da ƙaninsa ne ke kula da wannan masana'anta da ke a matsayin wata kafar neman abinci.
Dan za ka yi buƙatar ka daga yanda ta kama daga 1,000 zuwa 10,000, alhamdulillah muna da wannan halin. Harkar shayi ta yi mana komai kuma alhamdulillah.
Sana'ar shayi da biredi ta samu gurbin zama ne a Kano da wasu sassan Najeriya sanadiyar buzayen da ke shigowa ƙasar cirani daga Nijar. Amma da sannu wuraren sayar da shayin ya zama wani majalisin hirar dattawa da matasa, abin da ya daidai da buƙatar Malam Bahaushe na neman labari, har kuma ta kai shi ga soma gwada sana'ar. Buzayen dai ba sa kallon wannan kutse a matsayin wata barazana.
Ci gaba dai ta ja mana mutum da duk inda muka ga wanda yake yin shayi, mun san muna jin daɗin yin shayin da yake, saboda mu muka gadi shayi kuma muka gansu da shi, kuma har suka kai idan ba su sha shayi ba, ba za su ji daɗi ba, sai sun zo wajen mu mun dafa musu sun sha, har suka kai inda suke yi da kansu.
Bayan shigowar sana'ar ƙasa Najeriya da kuma rungumarta da matasa a yankin Arewa suka yi, an samu ƙaruwar dafe-dafen nau'ikan abinci musamman taliya da kuma suyar ƙwai da dankali. Hakan ne ya ɗaga likafar kasuwar daga cin safe da dare zuwa zango mai tazarce. Abin da ya sa masu sharhi kan tattalin arziki ke cewa sana'ar ta yi wa ɗimbin matasa sutura.
Yanzu idan ka duba sana'ar shayi, daki-daki ne ko in ce hawa-hawa ne. Akwai wanda shi aikin shi ya kawo itace, akwai wanda aikin shi ya kawo garwa, ita ma siyanta ake yi. Akwai wanda zai kawo ruwa, shi ma siya ake yi, mai siga, mai fulawa da ake biredi da shi, masu kawo noodles, taliyar da za a dafa, ga masu ƙwai, su ma hanya ce ta samar da arziki ko in ce kamar cinikayya tsakaninsu da masu shayi. Wani abun dubawa kuma shine yadda saboda matsin rayuwa da muke ciki kuma da rashin aikin yi a ƙasa, ya sa matasa da dama suna karɓar wannan sana'a ta shayi da muhimmanci.
Ana dai kwatanta matakin karɓuwar sana'ar ta shayi da biredi a ƙasar Hausa da irin yadda cimakar ta zamewa al'ummar yankin jiki.
Nakan sha shayi da sahur. Idan na buɗe baki zan sha shayi da shi. Idan ban yi haka ba, ba zan iya cin wani abinci ba. Kuma tun ina zuwa firamare a rayuwata, idan na dawo daga makaranta zan tarar da flask ɗin shayi babanmu ya ajiye mun already, zan ɗauki shayi in sha.
Ba wai iya ga Najeriya da Nijar ba, shayi da biredi cimaka ce mai tarin farin jini ga al'ummomin ƙasashen duniya, wadda ke baiwa tattalin arzikinsu gagarumin gudunmawa. Wannan dai wata manuniya ce ga mahukunta a Najeriya da ke fito da tarin alheran da jama'a za su ci moriya a sabgar idan aka bijiro da tsarin kyautata ta.